Najeriya dai sun ce idan kare ce yana yin azumi, to akwai nama kusa da shi. Ku gama wayan ku, ranar zaɓe ku sha mamaki.
To me yasa ma za a sa wa kare ido sai an ga ibadarsa? Eh, shi da ake kallon ma bai cika ba, sai a zuba kare ido sai an ga motsinsa, an ga ibadarsa? Kai ka yi shi, kai zai bautawa?
Eh.
Ina ruwanka da azumin karen? Ka ga, Kabiru.
Na'am.
Bahaushe ya yi gaskiya, ya ce duniya ta mai haƙuri ce, kuma Annabi ma ya faɗa mutane, Allah ma ya ce inna Allah ma'a sabirin.
To a nan dai Alhaji Atiku Abubakar ya ce akwai buƙatar a binciki takaddun karatun ministocin shugaba Tinubu da shi kansa.
Na yarda da shi a nan. Ai in aka samu ɗaya da laifi, ya kamata a bincike saura.
Kai ma kana tsammanin akwai raguwa kenan a ciki?
A'a, cewa fa ya kamata kuma sai in karyata shi a matsayinsa na dattijo, kuma abin da ya faɗa bai zalunci APC ba, ai bai zalunce mu ba. Waɗannan ministoci na
Ka san idan ka hangi ƙwaro ɗaya a cikin wake, idan ka bi sannan hankali suna da yawa.
Ni abin da nake so in gaya maka a nan, Atiku maganar da ya faɗa ina tare da shi. Yanzu kaga wancan ministan da aka fara maganar nan, ba mun yi magana ba da kai? Ni kaga ai abin kunya a ce an waye gari Garba Kora ana cewa bai je makaranta ya yi karatun boko ba, ba diploma ba, NCE ba, digiri ko?
Gaskiya.
Bare ya zama profesa. To sai ga wani ɗirkeke ya ɗauko takardun wasu kawai dan yana jin turanci, ya zo an bashi minista da su. Wannan ungulu da kan zabuwa. Bayan ya sauka ma kamata iya kama shi a hukunta shi.
Dan me?
Saboda ya yi ungulu da kan zabo, ya yi magudi, ya zalunci mutanen Najeriya. Kuma kaga ministocin nan namu, dukkan ministocin nan namu da suke gwamnatin Tinubu, abin da Tinubun yake da gaske, wasu su da yawa ba haka suke so su yi ba.
Amma Alhaji Garba, ka tura ɗanka karatu, mala ya bashi karatun zuƙu, wa ya kamata a tuhuma da laifi?
Malam ya kamata a tuhuma da shi ɗan gaba ɗaya.
To kaga ashe yanzu shugaban ƙasa ya kamata a tuhuma kamar yadda Atiku Abubakar yake magana.
Shi shugaban ƙasa shi ya haifi ministocin, haifar su isa sa a makaranta ya ce ku je karatu, ba mu'amala ce ta haɗa su ba ta ka fito siyasa.
Garba Kore ya ce duk wanda ke tunanin shugaba Tinubu zai ga muni a kakar zaɓen shekara ta 2027, ya kamata ya je a bashi magani ya ringa gani, domin kuwa yadda kowa a cikin APC ya sa himma da azama ba zama an ba zama, to babu shakka APC na kan nasara a zaɓen da ke tafe, wanda ya bada misali da shugaban APC na ƙasa Nentawe kan aikin idanu kyauta da ya ɗauka a jiharsa.
To za mu fara ta shugaban jam'iyya Nentawe.
To.
Yi ƙudiri niyyar buɗe ba masu lalurar ido ba adadi a garin Filato. Ya ɗau mataki, ya ce duk wani mai lalurar ido, duk inda yake a garin Jos, duk inda yake a sako da lungu na garin Filato, to ya fito, akwai asibiti da aka ware na musamman, zai ɗauki kuɗinsa nasa na kansa, za a yi wa mutane gyaran ido. Allah ya ba su idon su wanda suke da lalurar ido, Ubangiji Allah ya taimake su ya ba su lafiya. Sadakatu jariya kenan ko?
Alhaji Garba, kakka manta an ce idan mutum ya fiye yawan ziyara to yana neman abinci ne fa ba abota ba.
To shi wannan dai ai kaga ba magana ce ta yawon ziyara, magana ce ta duba lalurar mutanensa. Kuma bayan wannan ya ce ba ma iya garin Filato ba, za a bi sako da lungu a Najeriya inda duk suke da wannan matsala ta ido. An fara ta gida ne, ka san kyan da ya fara ta gidansu ko?
Wato duk masu dindimi da waɗanda ba sa gani, saboda zaɓe ya to kuna neman ƙuri'a su dangwala muku daidai ba tare da sun ƙetare a lissafa a ce ba ku san ƙuri'a ba.
Muke ko ba neman ƙuri'a muke ba, ai ya halatta ka taimaki bayan Allah wanda suke cikin wani hali masu lalura, musamman lalurar nan ta ido. Wani yana ganin, Allah cikin iko Allah ya jarabe shi ya daina gani. Sai kuma aka yanke shawara aka ce to a taimaka. In ka lura, wannan tarbiyya ce ta Abdullahi Umar Ganduje. Abdullahi Umar Ganduje lokacin da yake shugaban jam'iyya, kai tun yana ƙasa ma, tun yana kwamishina, mutum ne shi da ya yarda cewa ya taimaka mutane masu lalurar ido, ya tuba da maguza, ya taimaka al'umma akan abin da yake damun su. Wannan abin da shi shugaban jam'iyya ya ɗauka kyawun abu ne, muna masa fatan alkhairi. Mai girma shugaban jam'iyya Nentawe, muna gode maka a matsayin mu na yan jam'iyyar APC a ƙasa. Wannan mataki da ka ɗauka mataki ne mai kyau, sadakatul jariya ne. Allah zai nuna maka abin da ka yi, kuma sakamakon alkhairin nan da ka yi, jam'iyyar APC za ta iya samun nasara gagaruma a Najeriya.
To amma Alhaji Garba, wata sabuwa, mutum mai magana da ƙasa idan ya kuka iska ce za ta yi mai dariya. Wannan al'amarin da duk kuke yi da buɗe mutane ido a yanzu, 'yan Najeriya sun dawo daga rakiyar ku ake cewa.
Wannan magana ta mutum yana magana da ƙasa ko mutum yana magana iska ta busa, to mu abin da muka kallata ba mu san daga yadda wannan abu yake ba, amma dai mu a zahiri ga dai shugaban jam'iyya Nentawe ya yi ƙoƙari kuma ya yarda zai irin wannan abubuwa na sadakatar jariya, mun gode masa. Sannan kuma ka sani, Kabiru.
Na'am.
Duk wannan lissafin da kake na aje a dawo, a mutanen Najeriya nan fa da kake magana, mutanen Najeriya nan masu hankali ne. Sun san yes, sun san no, sun san naki, sun san na yadda. Abin duk da muke faɗa, wanda mun suka gaba mu musu daidai ba, su fito su yi korafi. Ni da kaina nake kira cewa 'yan adawa da wanda suke jin abin da ake ba daidai ba ne, da mu da muke ganin abin da ake ana iya ƙoƙari.
A fito a faɗa. Shugaban ƙasarmu mai sauraron ƙorafi ne, mai jin ƙorafi ne. Kowa ya sani Tinubu ya ji abu da yawa kuma ya ɗau mataki, musamman ka ɗauki matakin da ya ɗauka za a kan hukumar alhazai da abin da ake so a yi akan hukumar alhazai na rage kuɗin aikin haji. Wannan al'amari ne wadda ba kowa zai iya a ƙasashensa ba. Wannan ƙasa tamu mai albarka, muna godiya. Saboda haka idan sun abin da ake musu sun duba sun ga cewa an fi da, to su fito su ba mu ƙuri'a. Mutanen Najeriya ba za mu yi musu dole ba, amma dai ni ina ba da shawara, musamman 'yan uwana talaka da ya san matsayin ku na kwanon awu, bayan taba da ciko da tsumma da sa leda da sa gwangwani a cikin kwano, a tsuga muku kuɗi. Yanzu babu gwangwani, babu ciko, kuma ga farashi mai sauƙi. Wannan shugabanci ne mai kyau da za mu kallace shi.
Amma ai 'yan Najeriya sun ce mai ƙarya da murmushi ya fi maciji haɗari.
Da mai ƙarya da murmushi ba sai su kore shi ba? Ai ba su da laifi a nan. Mai ƙarya da murmushi ya fi haɗi maciji haɗari, to ai sai su kore shi. Ni bari ka ji, Kabiru. Ɗan Najeriya a wayewa irin tasa ba wayan da za mu yi masa. Mu da muke faɗar wannan kawai muna faɗa ne don mu gaya mutane irin nasarar da aka yi. Babu wanda za mu yi wa dole. Amma ni na faɗa na kuma faɗa, in an ji daɗi a gode, in an samu sauƙi a gode. Ba mai yi sai Ubangiji, ba wannan isa yi maka ko ya hana ka sai Ubangijin da ya halicce ka. Kowa ya kallaci kwanan gabansa ya daina.
Wato Alhaji Garba, kuna tafi da hannu amma zuciyarku tana da fushi kan 'yan Najeriya fa.
Da muka yi musu me?
Da 'yan Najeriya ke kokawa da sabon harajin da zai fara aiki a sabon shekara.
Masu fushin ma sun yi fushin sun gama sun tafi, Allah ya karɓi abinsa. Kuma mu ba ma ƙarya, ba ma jan hankali da sunan yaudara. Mu cewa muke aiga a wani abu da muka aikata. Yanzu shi wannan nan tawin da ya fito shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ce zai yi wannan, cewa i zai kashe ido ba cewa i zai raini ido ba. In Allah ya taimake ka kana daga ciki, duk wanda ido aka yi masa magani ya samu ido, wani abu ne na zalunci aka yi masa?
Amma dai irin abin nan ne, idan ka ji kada ya tafi kasuwa to ruwa ne ya kare masa fa.
To in ruwa ƙare a kada ya tafi neman ruwa, me ya laifinsa? Da kadan da ruwan ba na Allah ba ne, Kabiru? Me abin kunya a ciki, me abin zafi a
To ai ana kallon yadda kuke bijiro da wasu sabbin dokoki da 'yan Najeriya ba sa jin daɗi a tare da su.
Doka a Najeriya wacce muka yi wadda ta zo ta damu ɗan Najeriya da baya jin daɗi?
Yanzu wannan sabon harajin fa, idan a shekara samu riban miliyan 50, bai fuka tashi da naira miliyan 39 ba da an kwashe ma sauran.
Gyaran da aka yi na haraji, aka ce ba ruwan talaka, ba ruwan wance, ba ruwan wane, ba ruwan kaka, ba ruwan i'i, duk wannan abu ma shi ma har yau yana nan, zaka dawo da shi ka sake sabon zance.
Alhaji Garba, baka jin korafin 'yan Najeriya kenan?
Ko korafin ɗan Najeriya yanzu iso ma ɗan Najeriya na ana shi korafi ne ko an ce kare ya korafi ba? Ma cewa nake yi su fito kafafen yaɗa labarai su koka abin da suka ji bai musu daɗi ba, har shugaban ƙasar shi ma ya je ya ɗau mataki. Ai yana ji yana ɗaukar mataki, gashi nan ana gyare-gyaren da ya kamata.
Wato kai dai Alhaji Garba, da alama idan akuya ta tafi neman aure shikenan daji ya zama kasuwa.
To akuya da ta zama neman aure, ai maza sun ishe ta ita akuya. Ai kaga wannan labarin kaga yi kake kawai dan ka more, amma barin gaya ma, kowa yana sauraron ka, kar ya gane me kake nufi, san zuciya ne. Ni ba ruwa na irin wannan a taro akuya.
Da 'yan Najeriya dai sun ce idan kare ce yana yin azumi to akwai nama kusa da shi, ku gama wayan ku ranar zaɓe ku sha mamaki.
To me yasa ma za a sa wa kare ido sai an ga ibadarsa? Eh, shi da ake kallon ma bai cika ba, sai a zuba kare ido sai an ga motsinsa an ga ibadarsa. Kai ka yi shi, kai zai bautawa?
Eh.
Ina ruwanka da azumin karan? Ka ga Kabiru.
Na'am.
Bahaushe ya yi gaskiya, ya ce duniya ta mai haƙuri ce, kuma annabi ma ya faɗa mutane, Allah ma ya ce inna Allah ma sabirin.
To a nan dai Alhaji Atiku Abubakar ya ce akwai buƙatar a binciki takaddun karatun ministocin shugaba Tinubu da shi kansa.
Na yarda da shi a nan. A in aka samu ɗaya da laifi ya kamata a bincike saura.
Kai ma kana zamanin akwai raguwa kenan a ciki.
A'a, cewa fa ya kamata kuma sai in karyata shi a matsayinsa na dattijo, kuma abin da ya faɗa bai zalunci APC ba, ai bai zalunce mu ba. Waɗannan ministoci na
Ka san idan ka hangi ƙwaro ɗaya a cikin wake, idan ka bi sannan hankali suna da yawa.
Ni abin da nake so in gaya maka a nan, Atiku maganar da ya faɗa ina tare da shi. Yanzu kaga wancan ministan da aka fara maganar nan, ba mun yi magana ba da kai? Ni kaga ai abin kunya a ce an waye gari Garba Kora ana cewa bai je makaranta ya yi karatun boko ba, ba diploma, ba NCE, ba digiri ko?
Gaskiya.
Bare ya zama profesa. To sai ga wani ɗirkeke ya ɗauko takardun wasu kawai dan yana jin turanci ya zo an bashi minista da su. Wannan ungulu da kan zabuwa bayan ya sauka ma kamata iya kama shi a hukunta shi.
Dan me?
Saboda ya yi ungulu da kan zabo, ya yi magudi, ya zalunci mutanen Najeriya. Kuma kaga ministocin nan namu, dukkan ministocin nan namu da suke gwamnatin Tinubu, Abin da Tinubun yake da gaske, wasu su da yawa ba haka suke so su yi ba.
Amma Alhaji Garba, ka tura ɗanka karatu, mala ya bashi karatun zuƙu, wa ya kamata a tuhuma da laifi?
Malam ya kamata a tuhuma da shi ɗan gaba ɗaya.
To kaga ashe yanzu shugaban ƙasa ya kamata a tuhuma kamar yadda Atiku Abubakar yake magana.
Shugaban ƙasa shi ya haifi ministocin, haifar su in isa sa a makaranta ya ce ku je karatu, ba mu'amala ce ta haɗa su ba ta ka fito siyasa, na fito siyasa, na ga gudunmawar ka, ka ga gudunmawa ta, mu haɗu mai.
Da alama wannan ya nuna tsantar sai a hanya bai san su ba, kawai ɗauko sai kawo su.
Ita ce wannan, ita ce ake cewa irin abin nan na ihu bayan hari ko kuma faɗan gwagwa ko ba ka tafi.
Kana nufin da ka gaya min shugaban ƙasa bai san ministocinsa ba?
Mu koma dai magana Atiku. Atiku ya faɗi gaskiya, a caja ministoci. Ina ruwan Garba Kori?
Ka ce a haɗa da shugaban ƙasar shi ma a caja takardunsa.
Shugaban ƙasa ya kowa ya san ƙuruciyarsa, ya san ƙuruciyarsa, ya san tsakiyar girmansa, ya san shekarunsa. Ai abin da i ba ƙarami ba ne. Tarihi ya yi gashi nan, tun yana kaza ya dawo kaza ya dawo kaza. Shi ma a je a duba takardar ma me abin zafi a ciki. Na baya ma da aka ce ko sakandare bai gama ba, ya samu dama ya kare kansa. Bare wannan da Allah na tuba, shi ba za a gaya masa ma ya aka ya aka ba. Shi ya san kala ya san kato, shi za ka yi zancen banza zancen wofi. Duk ya zo ya binkita da binkita. Ni dai ina gaya mutanen Najeriya, Atiku anan yayi magana ta gaskiya. Ministoci, ku fito ku faɗi abin da kuke na gaskiya, duk kowa a caje shi kuma.
To amma nan Alhaji Garba, irin abin nan zomo ya ce gudu ba tsoro bane illa dai saboda ɗabi'a.
To.
Shugaba Tinubu zai sake cewa 'yan Najeriya bashin dala biliyan 2 daga ƙetare.
To yana da dalilinsa, yana da dalilinsa, tunda ba zai ci ba sanin majalisa ba. Majalisar nan kuma akwai ɗanta a Dawakin Kudu, akwai shi a Dawakin Tofa. Kuma 'yan majalisun nan kowanne an tura shi ne bisa amana ije yi wa mutane aiki. Akwai shi a kudu, akwai shi a arewa. Ko ba haka bane, Kabiru?
Amma dai kai ka san matsayin ɗan kamar da sarkin tasha inda za a sallame su.
A'a, ka fa yi magana ne, ba sai ka bari in faɗi gaskiya ba. Muna da sanatocin mu a kowace jiha guda uku. Mun dogara ga Allah, amma dai muna gaya musu amana 'yan Najeriya suka ɗauka. Kullum ne abin da nake faɗa.
'Yan Najeriya cewa suke kullum ana rancen kuɗin ba su san inda ake kai su ba, ko aljihun naku ya kule.
Kun tambaya kai nake gaya maka ko? To in an ranto suna da dalilansu, amma dai ni abin da nake so su dinga fitowa su ne wa 'yan Najeriya bayani, ba kawai mu dinga jin wannan bashi. Ni ba cewa ne a ci bashi ba, ba zan ce kuma a ci bashi ba, kuma zan ce an ci bashi an yi daidai ba. Ni mai tallan jam'iyyar APC ne da gwamnatin Tinubu, amma ina ƙara bai kowa shawara. Kowa ya sani rantsi yi da Alƙur'ani. Idan abin da kuke yi kun ba da dama a ciyo bashi 'yan majalisa daidai ne, to muna muku godiya. In kuma son zuciya ne, to ai na za ku za mu wannan wani abu ne wanda ba sai ka bayyana ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka lamarin yake, Kabiru, ai ba komai za a ce ai wata fi ba.
To amma Alhaji Garba, menene abin mamaki tunda zaɓe ya taho, kai ka san da karo karo?
To ai na ce ni tambaya kai na baka amsa ai a madadin 'yan Najeriya ko? To ai na ga abin kenan, sai dai ka tafi wani bujiran kuma.
To anan kuma tsaro yana ƙara samun haɓaka a jihar Zamfara bisa inda aka samu wasu 'yan ta'adda aka kwantar da su a ƙasa.
Mai girma Kiristofa Musa, muna godiya. Malam Ribadu, aikin ku yana kyau. Sanatoci, mai girma Shehu Buba, mai girma Badru, babban minista da minista Matawalle, Allah ya ji kan iyaye. Muna ƙara jinjina, muna ƙara godiya kabi da wannan irin shidima da kuke akan masu laifi. A ƙarar da masu laifi wanda suka ɗaga hannu suka yi saranda, to a yi musu abuwa, a karɓi gafararsu, kuma a saka musu da irin abin da ya kamata na zaman lafiya. Shi muke kira, Kabiru, wannan sojoji.
Allah sa dai ba kulle kunnuwan 'yan Najeriya kuke da labaran da babu shi a ƙasa ba.
Ubangiji ya ƙara taimakon ku. Mai girma Christopher Musa, aikinka yana kyau. Aikinka yana kyau, kuma irin gwagwarmaya irin wannan ita muke so mu gani.
To a ƙarshe kafin mu karkare, jiya na ga ka kai ziyara wajen Sa'adatu Dogon Bauchi.
Na kai ziyara, ai ba ma wannan zai baka mamaki ba. Ai da ta buga waya ta ce, "Alhaji Garba, kana ina?" Na ce ina Abuja. Ta ce, "To ka zo gida ka same ni, me za a girka maka?"
A'a.
Na ce na kan so ina son tuwo miyar kuka. Ta ce to har da zabi.
To fa.
Ta shirya min tuwo na da yajin da
Ka ce je ka ci tantakwashin kashi.
Eh, ta soya min man shanu, ta sheƙa min tuwo. Ina ci ina kiran Uba Sani, ina zanne Uba Sani.
Wa wannan Uba Sanin?
Ka san Uba Sani shi ai yar gidansa ce.
Ka san ita ma kwamishina ce a jihar Kaduna, kwamishina ta ƙasa a hukumar ƙidaya.
Kwamishina ce kuma sarkin yaƙin Tinubu da Uba Sani.
Ka ce ka faɗa cikin ƙidaya ta jiya.
Na shiga ƙidaya, ai ta ƙirga da ni jiya. Kuma wani abu da zai baka mamaki, Kabiru. Ai zan baka labari sai nan gaba. Wato irin karamcin da na gani a gun wannan baiwa Allah. Ka san ana Dogon Bauchi, na ce to ke Baucin wace Baucin da na sani? Ta ce a'a, gari ne a Zaria. To ka san akwai wasan jika da kaka.
A sosai.
Eh, na ce to ko Dogon Baucin nan ne da aka kama Idi? Ta ce a'a, mu garinmu ba a kama Idi, ba a kama Idi. To To a nan dai aka yi goma ta arziki. An yi zumunci, zumuncin Allah. Kuma na ji daɗin wannan zumunci, ne mata godiya.
Ai na ji a cikin ɗan barkwancin ta ce bari ta adana jaka kuɗin ta.
Eh, ta ce an adana jaka, na ce karki damu. Zan zauna a ƙofa ƙofa. Ka san akwai 'yan kishin ƙasa, na sha gaya maka, Kabiru.
To amma ba ku gama kowanne kulle kulle za ku yi a Kaduna, ina mai ƙara tabbatar maka Kaduna ta Malam Nasiru El Rufa'i ce, wannan shine ƙarshen zance.
Yo ai wannan ita ce maganin 'yan Rufa'i. Ita ce wannan, ashe ita ke ta gudu ma ni ban sani ba. Ai ya ce Allah sarki. Ta da kullum ta Allah yana cike 'yan sanda zai dake 'yan sanda. Ta ce ku ƙyale inda shi ya dawo garin. Shi yasa ya kama gaba. Kai, akwai mazaje a cikin mata. Maza kenan. Ai ja kaga da kariya ce fa irin yadda kake tunani. Ka gane?
Na'am.
Kuma tun a
Amma ba kakka manta kurin yaro na gida ne, Alhaji Garba, kakka yadda da roman baka.
To ita a Najeriya ina ne bata sa kafa wajen tallan Tinubu ba? Ta sai da Tinubu a Enugu ma, ta sai da shi a wata. Ta sai da
Amma yanzu 'yan Najeriya sun ce sun yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya, an yi na farko, an yi na ƙarshe, an yi abin da ba za a kuma ba.
Eh, wannan wani abu ne da ba su za su faɗa ba, Allah ne kadai zai faɗi wannan. Allah ne kadai. Eh, ai ka ce ba za a kuma ba, ai ba kai ne da motsin ba. Mai motsin yana nan ya tana.
To ai ƙuri'a lissafi ce, kuma furucin al'umma baya tare da ku.
Su furucin al'umma zaluntar su aka yi, me aka yi musu?
Alhaji Garba, da ni da kai ba iya haɗuwa mai 'yan Najeriya wata addu'a ta gari?
To wacce ce?
Allah kawo shugaban da zai taimaki 'yan Najeriya fidda su daga kangi ko ma waye.
To ai ya zo tana ɓata lokaci ka Allah muka roƙa, muka ɗaga hannu muka ce Allah ka zaɓa mana shugaba, zaɓen mu ya ƙare daga kan soyayyar waye. Allah ya kawo mana Tinubu, shi muke so ya ƙarasa lokacin sa mulki ya dawo arewa.
Kai dai addu'a kai mata son kai.
Mu yanzu muna nan za mu sikirinin kawai.
Kawai.
Abin da yake gaban mu bayan Tinubu za mu baiwa arewa. Muna raye muna nan da rabu.
To sai ka ɗauko ɗan mutanen Adamawa.
Ka Allah ji ganya Kabiru, karkata min da kaga ƙyaye na Kabiru sai gobe.